Sunana Tushar Mukhtar. Ba ni da burin da ya wuce na ga na taimaki ƙasata ta kowace iriya hanya. Sai dai da hanyar da na bi da ƙoƙarin da na yi wajen samar wa zuciyata abin da take buƙata, wasu sun zama mini matokara. Don haka ne yanke shawarar zama soja don kawo ƙarshen su. Wannan shine labarina. Wani irin laifi ne maka kake ta bibiya ta? Ba wannan ne lokacin farko ba. A sanda nake makaranta kai ƙoƙarin yi min haka. Na kama ka kuma na yi maka gargaɗi, amma ko kaɗan bai shiga kunnen ka. Ba ni da lokacin sake gargaɗinka. Hukunci kawai ya rage na ma! Hukunci kawai ya rage na ma!
A duk abin da ka kullace a ranka, in ka jajirce za ka samu.
Idan ka tsabibanci kake kuri da shi, to ai kowa ma yana da irin nasa.
Gargaɗi! Sabon shiri daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe.
Me yasa tuntuni baka sheƙe ba? Sai da ka dawo gabana, eh? Ka girmama ni, yallaɓai.
Za mu girmama ka. Dama na faɗa ma, wannan babban yaƙi ne, ba wasa da makamai ba. Gaba ɗaya ku zan kamo su.
Ina! Me da suna ki mutane 30, Istanbul gaba ɗaya sa ta nemo su. Ina so zan yi tattaunawa da gidan TV gabaki ɗaya da 'yan jarida da gidajen rediyo.
A safiyar yau ne muka tattauna da shugaban gidan tibin Az-Zuhara bisa harin da aka kai musu.
Rizwan, Mun zama sanannu a duniya.
Ya kai?
Za ku ji ne daga bakinsa.
Mu ɗin wai? Oh.
Ba iya Al-Zuhara ba kawai, kowane gidan jarida an farmaki tashar 'yanci, sannan sun sheke shugaban masu bamu tsaro Zahir da masu gadi mutum 15. Duk wanda yake aiki a ƙarƙashin Al-Zuhara ya kasance ɗaya daga cikin ahalina. Ya zama dole nemo haƙƙin 'yan uwana da aka sheƙe. Kyamarorinmu na sirri sun ɗauki watan wanda suka kawo wannan farmaki.
Ka ga wace kala? Kalli.
Wannan gara ba sa ce ga mutanen Istanbul. Ku taimaka mana mu kama wannan 'yan ta'adda. Ko kuma duk wanda ya bamu bayanai kan wannan 'yan ta'adda, akwai kyauta ta dala miliyan 1 da za mu yi masa. Dala miliyan 1.
Me? Ya dala miliyan 1. Bara in je in wanka.
Gabaki ɗaya duniya tana son kama mu. Kai kuma wanka kake so ka je kai?
Kai, kada ka damu. Sannan because kada ka sake kai waya da kowa. Ka gane? Shikenan sai na fito. Because shagali, wai za ka ɗauka ko?
A'a.
Cheers.
Ganin wannan hamagon mutumin ya yi masa yawa.
Har yanzu 'yan sanda ba su kama waɗanda ake nema ba. Sai dai an tabbatar da cewa har yanzu suna ƙasar Istanbul. Tabbas za su kama su. Sannan kuma da kyauta ta dala miliyan 1 ga wanda ya kawo su a mace ko kuma a raye.
Hello? Anjali?
Because
Menene yake faruwa?
Kana ina?
Ina lafiya, Anjali. Zuwa na nan ba ƙaramin kuskure na aikata ba.
Gani nan zan zo.
Me? Me ke cewa? A'a Anjali, a'a. Ki tsaya na kin ji. Nan da wani lokaci zan dawo inda yake. Dan Allah ki yadda da ni, Anjali, kada ki zo wannan ƙasa.
Because ina matuƙar son ka, amma ba zan iya yarda da kai ba.
Anjali, ki tsaya ki saurari na Anjali, kada ki sike ki zo inda nake, kin ji? Anjali.
Na same su.
Ya aka ne, aboki? Wai har yanzu kallon tibin kake? Hmm? Amma dai babu wanda ka kira a waya ko? Ka kira waya kenan because. Menene wannan? Because sha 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 ka kira a waya ko? Shit! Menene yasa baka tsaya ka saurare ni ba eh? Maza yanzu kai abin da nace.
Me?
Mu je. Mu je gudu. Ba nan barin ba, ta nan barin.
Maza, kai zo ni bindiga ka.
Vikas, kana da lafiya ko?
Ina cikin wani halin kana tambaya ta ina lafiya?
Rike sosai. Maza kai tsalle.
Sha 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 ne kai? Rizwan! Rizwan! Rizwan!
Ta yaka gaba haka ta faru? Za su tarwatsa mana shirinmu da muka ɗauki shekaru muna yi. Hakan ne yasa 'yan ta'adda suke fecewa daga hannun 'yan ta'adda irinmu. Me yasa hakan take faruwa eh?
Da abin da kake tunanin ka zama, ni ne sila. Saboda ni. Muna buƙatar pendrive ne kawai, da shi za mu mai da aikin mai zo cikin sauƙi. Matar shi tana zuwa gare mu, ka gane? Eh?
Ofisa, wannan mutumin yana cikin waccan mota fa. Na gan shi a ciki.
Ƙwarai kuwa mun gan shi.
Tabbas yana ciki, na gan shi.
Alo, alo, ɗakin iko, a dakatar da wannan babban motar. Ga tunan motar ta mutum. 'Yan sandan bakin hanya, a dakatar da wannan babban motar. Maza, dakatar da mota, dakata, dakata kai, ka dakata, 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 ku dakata, ku dakata, ku dakata yayi. Maza mu je. Maza buɗe ƙofa. Maza, maza, mu bi shi, mu bi shi, mu bi shi. Ku kama shi, kada ku bari ya fete. Yawa, ku riƙe shi.
Maza mu je.
Kada ku ƙyale shi ba, ku bi shi.
Mu bi shi mu kama shi, ya fice, ku tashi.
Baklava, anyone? Baklava, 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 baklava.
Maza mu je, mu je mu duba can.
Kai bi ta can wurin, ni baran bi ta nan wurin. Gashi can, mai maza mu bi shi, shi ne.
Ya guri.
Kai, mu bi shi, kada bai bace. Yawa, mu je. Kai, ya shiga wancan ƙofa, mu zo mu je. Ya wancan ƙofa ya shiga.
Quickly, quickly. There he is. Follow him down from the other side. On the other side, guys. Follow him from the other side. He's trying to escape. You guys come from the other side. Cover him from the other side. Hey, my jacket.
Me yasa haka ta faru?
Ki yi haƙuri, ambasada. Bana da zaɓi ne.
Mr. Vikas Sagar, ko?
Eh, madam. Zan Allah mu shiga daga ciki. Zan yi miki bayanin komai.
Mu je.
Yalo, ɗakin iko. Maza mu bayan wannan motar.
Madan, duk abin da zan faɗa miki gaskiya ne. Abu Nazir ya riga ya mutu. Dukkanin ɗaukar bidiyon da ake gani a yanzu Mr. Gajini mai alzahar ne yake ƙirƙira.
Gazni, ka sani shi mutum ne wanda ake girmamawa a cikin ƙasar nan?
Amma madan, shi ɗin ɗan ta'adda ne, kuma yana son bunƙasa ta'addancin nasa har zuwa ƙasar Indiya. Ku ya kamata ku dakatar da shi ko ta yaya ne?
An ba mu umarnin shiga ciki.
Ku dakata tukuna, ku dakata, sai mun je mun sanar da ita tukunna.
Kana ji na, Mr. Sagar? Yanzu kana ƙasar da ba taka ba ce, kuma abu ne mai wahala ka iya ƙwatar kanka.
Barka dai madam, in zaki iya fitowa? Kiran gaggawa ne.
Because shawarar da zan iya baka anan ita ce, ka bari 'yan sanda su yi aikinsu. Daga baya kuma gwamnatin Indiya za ta san abin da za ta yi. Tabbas za mu yi. Amma jiranin minti ɗaya ina zuwa. Sannan kuma ka tsaya ka yi tunanin abin da na ce maka.
Gaba ɗaya na haɗa bayanan. Okay.
Menene amfanin abin da kai Rizwan? Ta tuni yanzu na mutu. Maza mu je filin jirgi da sauri. Anjali!
Ah, Because, aha, kada ka yi haka a yanzu, Because.
Rizwan, dole na kuɓutar da Anjali daga hannunsu.
Because, ka tsaya ka saurare ni. Mutanen Gazini su ne ta ko'ina a cikin wannan waje. Kuskuren da za ka yi shine zai sa su kama mu. Duba can ka gani. Can ɓarin makali.
Anjali Sagar.
Eh.
Barka da zuwa Istanbul. Ni da Bikas kike nema ko? Kar ki damu. Me yasa ba za ki bi ni ba? Mu je ko?
Rizwan!
A'a, Bikas.
Ya zama dole sai na dakatar da shi Rizwan!
A'a, Bikas. Bikas! Ah, Bikas!
Sun ɗauke Anjali.
Bikas.
Saboda kai suka ɗauke ta, Rizwan.
Bikas, ka tsaya ka saurare ni, Bikas. Idan har suka kama mu a wannan lokacin, shikenan komai ya riga ya zo ƙarshe. A halin yanzu Anjali ita ce a ta sayan namu, ita ce komai namu. Saboda haka kwantar da hankalinka.
Iya!
Bikas, kalle ni. Kalle ni, Bikas. Na ɗaukan ma wannan alƙawarin, Bikas. Ko kaɗan ba zan ba wani abu ya faru da Anjali ba. Na yi ma alƙawarin zan dawo ma da ita. Kawai ka yadda da ni. Bikas, ya kamata yanzu a ce Lisa ta kirawo mu.
Lisa! Menene ya faru? Lisa, me ya faru? Lisa!
Because duk abin da ya faru da ni dama zai faru. An shi wayata, ka je ka kirawo Rajbir Singh, zai mai da ku ƙasar Indiya.
Ah! Ah!
Bikas, taso mu tafi. Taso Bikas, ka yi haƙuri. Ya zama dole mu saurin bar nan. Ka taso, taso Bikas.
Lisa ta ci da ni. Mu kirawo mai gidanta a waya.
Shikenan. Maza kai ƙoƙarin kiransa yanzu mu gani.
Hello, sunana Bikas.
Na sani, ƙarfe 10, Sheraton Hotel. Kada ku makara.
Hello. Haka ya ce da ni wai, mu haɗu a Sheraton Hotel. Rajbir Singh.
Ya mutu. Maza mu je Vikas.
Bai san komai ba, na koya masa dabaru da salo na cin amana, sata, zamba cikin aminci, yaudara, kai har da kisan kai. Yau shi ne zai juyo ya ce zai sari hannun da ya bashi abinci.
Babu shakka kai mugun mutum ne, amma ina so ka sani cewa ko da ka kashe ita ce za ta tona ma asiri, domin za ta tabbatar da cewa kai ne wanda kai silan mutuwata.
Ya kamata ka ɗauki mataki a kai. Idan kai ba za ka ɗauka ba, wallahi tallahi ni zan ɗauka, sai dai duk abin da zai faru ya.
Truly happy in this world. Someone to love, something to do, and something to hope for.
Akuya akuya baya barin wani tabo ba tare da ya goge shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory ke gabatar muku da sabon ƙayataccen shiri. Fansa.
Ni ma kai na zaɓa, ka taho gefe na, ga gun zauna masoyi. Mai alƙawar ba zan bar ka ba, komai tsanani wuya kana nan a zuciya.
So gaman jini shi so haɗin rabu ne, soyayya ce na zo zan miki a bayyane. Ba ni guri a fadar ki in zaune, ki furtan kalmar da raina zai min daɗi, tunda a ƙaunar ki da nisa ba ni jin kira. Furta kalmar da za ta sa zuciya ta ta yi sanyi.
That moment when you have to bend, to compromise, to give something up in order to gain something greater.
Wallahi sai Ummi ta faɗa cikin tarko na.
Wallahi da na san shigowa gidanka zai haifar da babban matsala tsakanin kai da matarka, da ban shigo neman taimako gurinka ba. Ka fita ka bar min ɗakina. Ba na son ka. Ba Son ganin ka, na tsane ka, wallahi idan baka fita ba sai na kashe ka.
Abin da yake ƙoƙarin aikatawa kuskure. Kada ki bari kishi ya ɗebe ke kai ki inda zaki je ki da na sani.
Zaki ya taro faɗan da ba zai iya ba, domin wallahi sai na ga bayansa.
Fansa, fansa, fansa.
Fansa.
Executive Producer
Abdulrazak Sultan.
Producer
Abba Kabugawa.
Fansa.
And directed by Usaini Ali Muhammad.
Fansa.
Rush and grab your copy now.
Because maimakon a ce kai yanzu na ba wa mataka muhimmin aiki, saboda ba zan iya kallon ta yana dariya ba, ba zan iya ba. Ka yi tunanin halin da za a ji kuwa?
Gazini, idan har wani abu ya samu matata na rantse. Shikenan, ina son yin magana da ita.
Ka zo nan sai kai magana da ita. Ka gane? Na riga na shirya komai. Sannan idan ba ka min pen drive ba, ta sheƙe kenan. Saboda matacce baya magana.
Because waɗannan hammagawan nima su ne suka kashe min ahali. Na yi ma alƙawarin babu abin da zai faru da Anjali. Ko taɓa jikinta ba zan bari su ba. Kawai ka yadda da ni. Ka yadda da ni, because. Maza yanzu mu tafi. Mu je mu karɓo Anjali.
Anjali!
Bik! A ku bari! Ka yi haƙuri, Bik, da zuwa na nan gurin. Ni ce da janyo maka wannan matsalar.
Kin zo nan ne saboda soyayyar da ke min.
Ya isa! Ba mu da lokacin yin soyayya. Ina pen drive yake?
Sai ka fara sakin Anjali, sannan zan gaya ma.
Zan sake tambayar ka. Ina pen drive yake?
Bik, duk abin da za su yi, kada ka ba su wannan abin kaji.
Ya kai Mr. Vikas Sagar, ka fusata ne?
Banza sha sha sha, ba za ka taɓa ganin fusata ta ba.
Shikenan. Mu je ko mu gani, mu ga abin da za ka yi. Yana ina?
Zan irga biyar ne kawai.
Kaga. Ka sake ta. Ita fa ba ruwanta a cikin wannan al'amari.
Hudu.
Kaga. Babu abin da ta sani. Ka tsaya ka saurare ni, dan Allah.
Uku.
Anjali, ki yi haƙuri. Gabaki da laifina ne. Kada ka sake ka taɓa Anjali, shashashan banza! Anjali, kin ga kalle ni. Ba zan ba wani abin ya faru da ke ba. Ba zan bari ba.
Biyu.
Sai na shaƙe ka! Na rantse da Ubangiji Kali sai na shaƙe ka!
Ɗaya.
Shikenan, shikenan. Na yadda zan gaya maka koma mai. Dan Allah, dan Allah ka sike ta. Dan Allah.
Ka riga ka makara.
A'a.
Because ina son ka.
0.
Masoyiya.
Na gaba, tabbas ya tashi alburushi.
Ka dakata, ka dakata don Allah. Abin da kuke nema yana cikin takalmina. Amma don Allah ku sike ta. Don Allah.
Ku duba.
Ina son ki, Anjali.
Me yasa yake ɗaukar lokaci ne wai?
Ka aikata zunubai da yawa, Mr. Gizni. Saboda haka dole ya wannan abu ya ɗauki lokaci mai tsayi.
Ina baza labarin da na samu ne fa kawai, because. Kai me kake yi? Abinda kowane ɗan jarida yake yi.
Ka daina kiran ka ga ɗan jarida, kai maciya amana ne. Kai kawai ɗan ta'adda ne, ɗan ta'adda.
Ba wai ɗan ta'adda ba, ɗan kasuwa dai. Ta'addanci shine kasuwanci na.
Mutane suna mutuwa, kai kuma a lokacin kake samun kudade. Kenan kana yin jihadin naka ne saboda kudade.
Ba wai saboda kuɗi ba, because ƙarfi. This is information age. Labarai suna suke yanke laifin gwamnati. Bayanai su suke yanke ganin mutane. Kai tunani, because kai tunani, idan har 'yan jarida da mutane ka suna tare da kai, za ku iya canza abin da gwamnatin ku ta zo muku da shi ko ma menene. Sannan kuma za ku iya canza ganin mutane. Kuma za ku iya canza duniya baki ɗayanta.
An gama.
Ku shege su.
Ɗan yegiya kawai.
Anjali! Ba abin da ya same ki, Anjali.
Kash! Gazni!
Je ka dawo da shi, damisa na.
Kai Rizwan, tabbas yau sai na tura ka wurin matarka da kuma ‘'yarka.
Hammago da fari, ka fara faɗa min harsashi nawa ne ka gani a cikin gangar jikin ɗan uwanka da na sheƙe ɗan banza. Idan kuma kana da zarra, ka fito ka gani.
Shi kenan yi. Taho! Ka san menene Bikas? Wannan shine bayanai na ƙarshe da za ka yi. Saboda yanzu lokaci ne na mutuwa. Harin da Amurka suka kai Afghanistan, har yanzu alburushin yana ciki.
Yanzu lokaci ne da za ka san zarar duwan ɗan ƙasar Indiya. Yi murmushi Gazni, domin hotonka ne zai kasance a cikin jaridun da za su fita gobe.
Na yi kewarki.
Wannan shine shagali na uku da muka yi tun daga farkon aurenmu. Na farko ranar da muka yi aure, sai na biyu.
Babban kwamandan sojojin ƙasar Turkish, Rizwan Khan, saboda gaskiyar da ya tono a idon duniya, hukumar sojojin Turkish ta ƙara mai girma zuwa babban matsayi sannan da girmamawa. Kawar da Alzahar da Mr. Ghazni, an tabbatar da cewa yin hakan babban nasara ce ta rage ta'addanci a faɗin duniya. A lokacin da bayanai da yawa suke ƙara bayyana, a inda aka nemo wannan gawar babban ɗan ta'addan na duniya wanda ya daɗe da sheƙewa, wato Abu Nazir. Sabida ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu Tara Talk domin samun ingantaccen labarai. Naku a koda yaushe Bikar Sagar nake muku sallama. Na bar ku lafiya. Shikenan, amma tunanin da nake yi yanzu, wacce ƙasa za mu je cin amarcinmu na gaba?
Istanbul.
Kai ne? Ta yaya kai ka shigo nan?
Ka ƙara saba lamba.
Sha sha sha.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanki kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wannan.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar ‘ya'ya, nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa, mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta ka ban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai ka ce za na ja marar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka, ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yarda da wannan. Kul!
Gidan mijina.
Suna yi masa kallon biri.
Raliya.
Addu'a aka ce kai mata, shi kuma ya nemi musu kallon bishiyar hawa.
Zafi ya dame ni, bani cin abinci, kuma bani shan ruwa. Ka taimaka mana ka fidda ni daga cikin wannan ramin.
Zan faɗa musu kuma zan san yadda za a yi in fito da ke daga cikin wannan ramin. Na yi miki wannan alƙawarin.
To ya kamata a yi wa tufkar hanci tun da wuri, idan ba haka ba kwaɓar za ta yi ruwa.
Ashe dama duk soyayya da kake mana ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba?
Na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba ko da za ki riga na mutuwa. Shi yasa tun da suka je Suka binne ki, nake ziyartar kabarinki kullum saboda ni ban tabbatar da cewa kin mutu ba.
Duk binciken da ya kamata a ce mun yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni.
Raliya daga katafaren kamfanin shirya fina-finan nan na One Family Productions.
Wallahi tallahi Raliya ta mutu. Bannan.
Zuciyar mutum kuwa akan ce birninsa. Ya auri goro zuciyarsa, amma a wani yanayi mai kama da auren zobe ko kuma takalmin kaza.
Mu je mu yi alwala mu zo mu yi sallah raka'a biyu.
Kai dai ka je kai.
Ke ba za ki ba?
Raliya.
A'a, haba, haba Ahmed. Lafiya ka shigo cikin gida babu sallama?
Inna, dan Allah dan Annabi ki taimaki rayuwata. Ki faɗa wa baba cewa Raliya bata mutu ba, da ranta aka binne ta.
In ba ka mutu ba, ba a gama halittar ka ba.
Ka ji tsoron Allah. Wannan arziki da ka tara da gida da abin da kake juyawa, ina ka samo shi? Kuma wane ne, waye ya ɗaure ya riƙe maka macijin kake wasa da bindin? Da kai nake magana ba. Dan ya kace ba inda zaka je, zaka faɗa ko ba zaka faɗa ba? Raliya tare da gabatar muku da sabbin yankan rake, Raliya Muhammad tare da Ibrahim Sabon Yayi.
Shari zan maka wallahi. Ce dila dila ne kai. Buhu kake ba ma kulli kulli ba.
Ai daman na san za a rana.
Labari Jibrin Mega, tsara labari Ahmad Isa, shiryawa Abdullahi Abbas, ɗaukar nauyi Ambasada Ibrahim Sabon Yayi, ba da umarni Saifullahi Sabzo.
To Raliya bata mutu ba, bata mutu ba, na faɗa na kuma faɗa.
Raliya.
Ina so wannan harƙalla ta zama sirri. Shi ƙaramin ƙanin nasa in banda soyayya ba abin da ya sa a gabansa.
Dukkanin mutumin da ka yarda da shi daga ƙarshe mace amana yake komawa.
Su kuma fasakorin miyagun ƙwayoyi su ne suka sa a gabansu. Ita uwa ce jigo ga wannan gida. Ba ta da burin da ya fi illa ta ga farin cikin wannan ahali.
Idan ka san wani ɓangaren, ai baka san wani shashin ba. Aikin an ƙare. Samat Amar dukkansu na bogi ne. Ya, to yanzu kana jin tsoro ne? Bana yafa kuskure da kai da ita har abada.
Za ki iya gintsa cakwakiya, amma sai in ba bai gusara a wajen. Production Nishaɗin masoya zalla. Sunan shirin Cakwakiyar Gida. Ta hannun dogon yaro Mobiton yana nan tafe.
Come on.
Doctor Madhuri का।
Mind blowing. Super. Lunch.